Allah ya ƙara sutura.
Amin amin.
Ai daman sauri nake in zo in same ka.
Na'am. Na'am.
Wato yaron nan Kamalu na samu labari na wajenka.
Na'am. Na'am.
Na samu labarin ya haɗa kuɗinsa.
Na'am.
Zai je studio.
Na'am.
Zai yi yaban ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kuma sai na ga Kamalu ba shi da wata alaƙa da ilimi.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi ne nake ganin idan aka bar Kamalu ya je maimakon yayyo yaban manzon Allah, to fa za a iya samun matsala.
Na'am. Sallallahu Gaskiya ne.
Domin ba shi da alaƙa da ilimi.
Gaskiya ne.
Zai iya zuwa yayyo yaban a samu matsala.
Na'am.
Ya shiga cikin matsala, mu ma ya samu a cikin matsala.
Gaskiya ne.
Shi yasa na san yana jin maganarka.
Na'am.
Na rugo da sauri dan ka zo ka same shi kai masa nasiha akan cewar ya dakata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Babban muhimmi ya ɗau littattafai ya fara zuwa ya samu ilimin yadda ake yaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi
To ni ka ji abin da ya kani wajenka.
Ya lalle mai gida ka zo da abu mai wanda duk wani wanda ya fito da irin wannan abu fito da shi ya taimaka. Domin ita kasida kuma yaban manzon Allah ba karama abu ne ba, dole ne wanda zai yi sai da ilimi.
Gaskiya ne.
Kamar misali, kamar aikin likita ne, ba ga mutum kai tsaye ya je na tiyata ba, sai ya je ya yi ga makaranta, ya yi karatu, ya san ya ake yi, to haka yana yi.
Gaskiya ne.
Kamar ɗan sanda ne zaka kai tsaye ba ga mutum zaka ya ɗauki gora ya je ba kan kuɗi, ya yi ga makaranta, ya yi akwai ga maki su sauransu, ba zai san ga ilimin abu.
Gaskiya ne.
Haka shi ma jaribi ko na tafi na manzo Allah dole ne ya ga tarihi kamar an tabu ne sanni kan ku bota ko dan tarihi ne kawai ta bai rubuta sai ya ku bota. To lalle ne dole ne abu yana manzo Allah ko ne ko tabi na manzo Allah dole sai da ilimi.
To akar makallahu, Allah ya ƙara sutura.
Na'am.
Ni kaina na ji daɗin wannan kalmomi da aka faɗa.
Na'am. Na'am.
Zuciyata ta ƙara wani haske.
Na'am.
Ni kaina zan samu lokaci in zo da littafi a sa min dan dai in ƙara samun soyayyar manzon Allah a cikin zuciyata. To Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara tare.
Sallallahu alaihi wasallam.